Mata 'yan uwana, na ƙara dawowa gare mu. Ko kun san cewa mafi yawancin makabarta, cikin kashi 100, 60 daga cikin makabartun yanzu sun ce a daina kai musu gawawwakin mata ko kuma mamata mata, a daina kai musu su daga magariba, sun kashe, ba sa karɓa. In dai magariba ta aka ce gawon mace za a kai makabarta, sun hana. Wannan majiya ce mai ƙarfi, wanda bai yarda da ni ba ya je ya tambayi su. Dalilin da yasa kenan nake cewa dan Allah, dan Annabi, mu koma ga Allah. Mafi yawancin mu mun fi yawa a wuta, mata, jinsin mata. Dalilin da yake sa nake kaɗan da yake sa nake cewa mu kasance kullum cikin istighfari. Istighfari ya kama bakinki, tunda dukkan mu muna yin ba daidai ba, we are all sinners, ko ba haka ba? Na wani ya fi na wani. Amma ku ga duk wani abu da za a yi na duniyar nan, mace ce a gaba. Shi kanshi shedan ma yana jin tsoron mu. To idan muka tashi muka haɗa wani tugu, wallahi tallahi sai kanka ya buga. Ƙaramin yarinya, ƙaramar yarinya sai ta yi abu da wallahi magidanci ba zai yi shi ba. Don Allah mata, mu kiyaye. Ke ce gidan boka, ke ce gidan malami, ke ce gidan sarki, ke ce gidan galadima, ke ce a raba wance da wance, ke ce a raba soyayya, ke ce ki je ki samu mutum magidanci ya da shi da iyalan shi sun daɗe, sun ci ƙasa, sun ci dutse kafin su gina gidansu, amma kina zuwa kin ga cikin rufin asiri, ya za a raba da abu da ba mata hira? Ki uwar me a cikin gidan? A gidan zaki tare ko kuma za ki mutu? Wallahi mata, mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Idan babu mutuwa akwai tsufa. Saboda haka duk abin da aka faɗa a cikin in na yi ba daidai ba, ku yi haƙuri, ku yafe. Ni ma zan sa kaina a ciki. Ai ba wai ku mata da ku kaɗai nake ba, ni ma har da kaina. Saboda sai na yi tunani me ya kamata in yi. Saboda a lokacin da na ƙara tabbatar da maganar makabartar nan, wallahi ranar ban yi bacci ba. Na je wani gari, tafiya ta kama ni wani gari, na tambaya, sai na ji wata tsohuwa a cikin ɗaki tana cewa mu ma nan makabartar mu haka aka faɗa. Shi su ma sun ce a daina kawo musu gawo.